Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busa, mai karanta muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koyaushe akan wannan tasha tamu ta Sport TV. A yau ma na ɗauko muku wasu sababbin rahotanni a duniyar ƙwallon ƙafar, amma kafin na karanto muku, gare kanun labaran. Luka Modric ya nemi wato ƙarin hazaƙar abokan wasansa bayan tafiyar Casemiro. Chelsea za ta gara da Manchester United a yunkurin sayan ɗan wasan mai shekaru wato 26. Duk dai a cikin rahoton nan namu wato za ku ji cewa Manchester City ta sha da ƙyar wato da gumin goshi a gidan Newcastle. Tuchel kuwa bai ji daɗi ba a gidan Leeds United a wasansa na 60 a Premier League. Za ku ji cikakken wayannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanto muku su, muna so idan yau ne farkon zuwanka a wannan tasha tamu mai kallon mu a daidai wannan lokaci, muna so ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma ka mana subscribe, ka danna alamar like, sannan ka share ɗan wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su ma su gani. Ga da cikakken rahoton nan. Luka Modric ya nemi ƙarin hazaƙar abokan wasansa bayan tafiyar Casemiro. Real Madrid wato ta lallasa Celta Vigo da ci 4-1 a daren ranar Asabar, inda Luka Modric ya ci gaba da zama babban ɗan wasan tsakiya. Da alama dai ba a samu canji sosai ba tun bayan da aka wato sanar da tafiyar Casemiro zuwa Manchester United a wannan lokaci. Duk da haka, gwarzon ɗan wasan na Croatia ya yi imanin cewa rashin sa tabbas za a ji. Modric, Casemiro da kuma Toni Kroos sun kafa tushen nasarar wato Real Madrid a gasar zakarun Turai a cikin shekaru 10 da suka gabata. Da yake magana da wato DAZN bayan nasarar akan Celta Vigo, Modric ya koka da wato ficewarsa: "Wasanninmu sun ɗauki wato hazaƙarsa. Abinda Casemiro ya yi abin burgewa ne, mun kafa tarihi tare da shi, ya kasance muhimmin ɗan wasa a ɓangarenmu, kuma za mu yi wato kewarsa da yawa a matsayinmu na 'yan wasa da kuma wato zamantakewar mutum. Wannan wani ɓangare ne na ƙwallon ƙafa. Na yi baƙin cikin ganin ya tafi, amma dole ne mu ci gaba da tafiya ba tare da shi ba, kuma kowane ɗan wasa dole ne ya ba da wato ƙarin hazaƙa dangane da abubuwan da ya yi." Yadda Carlo Ancelotti zai tunkari rashin Casemiro abu ne mai ban sha'awa a wato La Liga. A karawar da Celta Vigo wato wadda aka yi wa laƙabi da sabon Casemiro, wadda zai maye gurbinsa na dogon lokaci, ya zo a tsakiyar, inda ɗan ƙasar Brazil ke bugawa tare da wato Eduardo Camavinga. Wasu kuma sun ba da shawarar cewa Federico Valverde na iya komawa tsakiyar wato daga ɓangaren dama, kuma David Alaba na iya ci gaba da taka leda a gurbin. Kada da ya shafa, na ci gaba da sauraron labarun ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa wato ta Chelsea za ta kara da Manchester United a yunkurin sayan ɗan wasan mai shekaru 26. A cewar jaridar The Mirror, Chelsea ta bi sahun Manchester United wajen neman ɗan wasan Brentford wato Ivan Toney. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasan na Ingila ya ja hankalin ƙungiyar Everton. Ƙungiyoyin Premier uku za su shirya wato tayin sayan ɗan wasan Bes nan ba da jimawa ba, yayin da wato wa'adin sayan 'yan wasa ya kusa wato rufewa. Chelsea na matuƙar wato buƙatar ƙarfafa kai hare-hare a wannan bazarar. Blues na buƙatar maye gurbin Romelu Lukaku da kuma Timo Werner, wanda suka sake wato haɗuwa da tsofaffin ƙungiyoyinsu.
Akwai shekaru kan makomar Hakim Ziyech a Stamford Bridge, shi ma mai yiwuwa barin wato kociyan Thomas Tuchel da sauran 'yan wasa. Wato rahoton ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na Barcelona Pierre Aubameyang ya kasance babban abin da ƙungiyar ke zawarcin ɗan wasan gaba. United dai ta samu kanta a cikin irin wani hali inda ake ta raɗe raɗen makomar Cristiano Ronaldo a ƙungiyar Red Devils, kuma sun rabu da Edinson Cavani bayan kwantaraginsa ya ƙare a farkon wannan bazara. An danganta ƙungiyar da ɗan wasan gefe na Ajax wato Antony, amma har yanzu hukumar yunƙurin wato bai cimma ruwa ba. Ƙungiyar ta Red Devils ta yi tallar wato musanyar 'yan wasa zuwa yanzu, inda ta samu damar wato sayen Lisandro Martinez, Tyrell Malacia da kuma Christian Eriksen. Kwanan nan kuma kulob ɗin ya kammala sayan Casemiro daga Real Madrid kan kuɗi fan miliyan 60 da ƙarin fan miliyan 10 na tsarabe-tsarabe. Tony ya taka muhimmiyar rawa a ɓangaren Bees zuwa matakin wasan ƙwallon ƙafa na kakar shekara ta 2021 zuwa 2022. Ya zura ƙwallo a raga a wasan da wato ƙungiyar ta doke Swansea City da ci 2-0 a gasar wato kofin EFL na shekarar 2021. Ɗan wasan mai shekaru 26 ya zura ƙwallaye 12 tare da taimakawa biyar a wasanni 31 da ya buga a gasar Premier a kakar ta gabata. Duk dai a cikin rahotannin namu kuma za ku ji cewa Manchester City ta sha da ƙyar wato da gumi a goshi a gidan Newcastle. Manchester City ta raba maki da Newcastle a wasan mako na uku a gasar Premier League bayan da suka tashi 3-3 ranar Lahadin nan a wato James Park. City ce ta fara cin ƙwallo ta hannu AK Gundogan minti 6 da take leda. Daga baya Newcastle ta farke ta hannun wato Maya Almiron a minti na 28. Sauran minti 6 su je hutu, Newcastle ta kara na biyu ta hannun wato Carlos Wilson. Daga baya wato Kieran Trippier ya ci na uku. Daga baya ne City ta ƙara ƙaimi ta zare biyun da aka zura mata a raga ta hannun Erling Haaland da kuma Bernardo Silva. Ƙwallon da Erling Haaland ya ci ya zama wato sabo na uku a City da ya ci ƙwallo a wasa biyu a waje a jere a Premier League bayan Emmanuel Adebayor da kuma Emile Mbappe. City ta zama ta shida wato da ta yi wasa 20 ko fiye da haka a waje a jere ba tare da an doke ta ba. United ce mai wato karawa 29 tsakanin shekara ta 2020 zuwa 2021. Wannan shine karon farko da Eddie Howe ya yi wato canjar a haɗuwa da Pep Guardiola, wanda ya yi nasara a karawa 10 baya a tsakaninsu, kuma matashi na biyu a ƙungiyar a matakin matashin da ya yi wa wato waɗannan wasannin bayan Micah Richards. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Tuchel bai ji daɗi ba a gidan Leeds a wasansa na wato 60 a Premier League. Chelsea ta sha kashi da ci 3-0 a gidan Leeds United a wasan mako na uku a gasar Premier League wato da kuma fafatawa a Elland Road ranar Lahadin nan. Chelsea, wadda ta siyo 'yan wasa a bana kan fan miliyan wato 170, an fara zura mata ƙwallo a minti na 33 ta hannun Brenden Aaronson, sai kuma Rodrigo ya ci na biyu dab da za a tafi hutu. Bayan da suka koma zagaye na biyu, Leeds ta ƙara wato ƙwallo na uku wato ta hannun Jack Harrison. Ƙwallon da Rodrigo ya ci ya zama karo na uku a jere a wasa uku da fara kakar bana ya zura ƙwallo a raga, ya zama na huɗu mai wannan wato bajintar a Leeds United. Waɗanda suka yi wato wannan ƙwazon a ƙungiyar sun haɗa da Arthur Hayde a kakar shekara ta 1933 zuwa da 32, sai kuwa Mike Jones a 1968 zuwa 69, da kuma wato Patrick Bamford a shekara ta 2020 zuwa 2021. Wannan shine wasa na wato 60 da Thomas Tuchel ya ja ragamar Chelsea a gasar Premier League, wato ya sha kashi a karawa 10 kenan. Tuchel ɗin Ya ci wasa 33 da canjaras 17 da cin ƙwallaye 104, aka zura masa 51 a ragar Chelsea tun bayan da ya fara jan ragamar ƙungiyar a Janairun shekara ta 2021. Wannan shine karon farko da Leeds United ta yi nasara akan Chelsea a Elland Road tun bayan cikin watan Disamban shekara ta 2002, inda Leeds ta ci wato ci 2-0 a lokacin. Ana baiwa wato Kalidou Koulibaly jan kati, Chelsea ta ƙarasa wasanta da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili bayan da aka baiwa Koulibaly jan kati saura minti 6 a tashi daga karawar. Tun daga fara kakar shekara ta 2017 zuwa 2018 an baiwa Koulibaly wato jan kati shida a gasar Serie A da kuma Premier League, shine kan gaba a rashin ɗa'a a manyan gasar Turai biyar. Chelsea, wadda ta ci Everton 1-0 a wasan farko da tashi 2-2 a gidan Tottenham a makon jiya, za ta karɓi bakuncin Leicester City ranar 27 ga watan Agusta a wasan mako na huɗu a gasar Premier League. Ita kuwa Leeds United za ta ziyarci wato Barnsley ranar 24 ga watan Agusta a wasan League Cup da ake kira Carabao. Masu sauraronmu, ana sauraron labaran nan ne daga wato tashar Sport TV 1 tare da Sadiq Abdullahi Busawa mai karanto muku labaran duniya a koda yaushe. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniya a koda yaushe a kan kari a wannan tasha tamu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.